Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inda a ce waɗanda suke zagina sun fi masoyana yawa, da tuni na daina shirin Labarina, ba ma iya shirin Labarina ba, fim ɗin gaba ɗaya zan daina. Martanin Kilishi kenan ta cikin shirin Labarina. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani martani na Kilishi ta cikin shirin Labarina, wacce ta taka matsayin yaya abun Abba Galadima. Inda duk mai bibiyar shirin Labarina zai gaya maka halin Kilishi a cikin shirin Labarina. Musamman yadda ta so ta yi ruwa ta yi tsaki Abba Galadima kar ya auri Sumayya. Haka aka dinga dambartuwa har aka yi auren, amma ina, Kilishi har gobe alwashinta shine na akan Sumayya sai ta bar gidan sarauta, saboda ita ba kowa ba ce. Ta ya za a kawo ta gidan alfarma har tana amsa sunanta matar Abba Galadima kuma sirika a gidan? Wannan role ɗin dai da aka bawa Kilishi a cikin shirin Labarina tabbas ya dace da ita, don a gaskiya darakta Aminu Saira ya yi matuƙar ƙoƙari wajen zaluko Kilishi domin ta taka wannan role ɗin. Duba da tana taka shi daidai yadda ya kamata, inda har wasu ke tunanin ko a gaske haka take, amma sai dai duk da role ɗin nata na mugunta ne, amma role ɗin ya fito da ita, ma'ana duk inda aka ganta za a kira ta da Kilishi. Sai dai a cikin bidiyon nan da muke ɗauke da shi, Kilishin ta bayyana cewa duk da role ɗin da aka bata na mugunta ne, amma hakan bai hana masoyanta sun fi maƙiyanta yawa ba. Inda ta ce da a ce waɗanda ba sa santa sun fi yawa, da tuni ta daina fim ɗin Labarina, ba ma iya fim ɗin Labarina ba, har fim ɗin gaba ɗaya za ta daina. Amma kafin mu saka muku bidiyon, ku bayyana mana naku ra'ayin. Shin maganar da ta yi, kuna ganin maganar da ta yi, shin kai ma kana cikin masoyan nata ne ko a'a? Ka bayyana mana naka ra'ayin, kuma ga bidiyon ka kalla.
Sai mun tare ki, sai mun kashe ki.
To.
Sai mun faffasa miki fuska. Sai mun miki me? Wai ko ba ku san fim ba ne? Eh, to in ma gaske ne halina ne, akwai wanda ya isa ya canja min?
A'a. Haƙuri ake. Kin ga a nan ma kina fushi ba.
Wallahi mutane ne sun fara ƙure ni. Wallahi sun fara ƙure ni. Na san masu zagi na sun, wa'inda ba sa zagi na sun fi masu zagi na yawa. To don haka alhamdulillah na gama tantancewa, na yi screening, inda a ce wanda suke zagi na su suka fi wanda suke so na yawa, na rantsi da Allah da sai na bar shirin Labari na. Kai, fim kwata-kwata ma sai na bari. Amma sai na observing, na screening, na ga cewa masu zagin ma 'yan tsiraru ne marasa amfanin.
Allah ya rufa asiri.
Sai mun tare ki, sai mun kashe ki.
To.
Sai mun faffasa miki fuska. Sai mun miki me? Wai ko ba ku san fim ba ne? Eh, to in ma gaske ne halina ne, akwai wanda ya isa ya canja min?
A'a. Haƙuri ake. Kin ga a nan ma kina fushi ba.
Wallahi mutane ne sun fara ƙure ni. Wallahi sun fara ƙure ni. Na san masu zagi na sun, wa'inda ba sa zagi na sun fi masu zagi na yawa. To don haka alhamdulillah na gama tantancewa, na yi screening, inda a ce wanda suke zagi na su suka fi wanda suke so na yawa, na rantsi da Allah da sai na bar shirin Labari na. Kai, fim kwata-kwata ma sai na bari. Amma sai na observing, na screening, na ga cewa masu zagin ma 'yan tsiraru ne marasa amfanin.
Allah ya rufa asiri.
To wannan kenan. Shin kai ma kana cikin masoyan nata ne ko a'a? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai, idan wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta daga danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora maka bidiyo zai zo gare ka. Sannan kai mana liking da sharing. Liking ɗinka shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.